Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah ina ɗauke da muhimman bayanai kuma ‘'yan taƙaitattu akan yanda ake samar da ruwan tafarnuwa tare da yanda ake amfani da ruwan tafarnuwa a wajen magani. Duk da cewa a baya, a bidiyoyinmu na baya, mun yi bayani akan yanda ake amfani da gundarin tafarnuwa a wajen magani, kuma mun yi bayanai akan yanda ake amfani da man tafarnuwa a wajen magani. To yau insha Allahu bayanan da zan yi za su taƙaita ne kawai akan yanda ake amfani da ruwan tafarnuwa a wajen magani. Ruwan tafarnuwa wani abu ne wanda wani idan aka tambaye shi yaya ake samun ruwan tafarnuwa zai ga abin ya ba shi mamaki ko kuma ya ga kamar zai masa wahalar samu. Ba sai ka je kasuwa ba, domin in ka je kasuwan ma ba lallai ka samu ba, amma idan za ka fitar da kanka to za ka same shi a sauƙaƙe in Allah ya so. Yanda ake samar da ruwan tafarnuwa shi ne, an fi yin amfani da ɗanyar tafarnuwa wacce ba ta bushe ba. Akwai tafarnuwa wacce take za ku ganta sabon ɗiba ce, ba ta bushe kwata-kwata ba. Akwai wacce kuma za ku ganta ta bushe ta yi ƙayayau. Wannan wacce za ku ga ta bushe ta yi ƙayayau ɗin nan ba za ta yi ba, domin ba za ta iya samar da ruwa ba, zallar ruwa. Amma ainihin wacce ba ta bushe ba ita ce wacce ake amfani da ita. Da farko yanda ake yi, za a ɓare wannan ɓawon nata, wannan ɓawon na jikinta mai ƙaran nan, za a murmushe shi a ɓare a fito da ainihin gundarin tafarnuwar. Idan aka fito da ita gwargwadon yawan yanda ake buƙata, idan mutum yana da blender ta markaɗe, sai a zuba a ciki, sai a yi blending a markaɗa ta. In aka markaɗa shi kenan. Idan kuma mutum ba shi da wato blender, za ka iya samun ɗan ƙaramin turminka, ko turmin ƙarfe ko na katako, ɗan ƙarami irin na ɗan ƙulƙule, sai a zuba a daka ta, a kirɓa ta sosai ta daku yanda ya kamata. Sannan sai a ɗibo, sai a samu ‘yar rariya ko ƙarama irin rariyar tace shayi, ko kuma in babu ita ma a yi amfani da rariya wato wacce ake tankaɗe da ita, sai a zuba ciki, sai a riƙa mammatsawa da ɗan cokali. Sai a sa cokali sai a riƙa ɗan mammatsa ta ana daddanna ta, ruwan zai riƙa ɗiga ta ƙasa. Ma'ana in aka sa a cikin rariyar za a samu wani abu mai kyau wanda za a tara a ƙasa, sai a riƙa mammatsawa, insha Allahu za a ga ruwan yana ɗiga yana tsiyaya ta ƙasa har a gama matse ta. In ya kai yawan yanda ake buƙata shi kenan, idan bai kai yawan yanda ake buƙata ba sai a ƙara samo wani wato ainihin tafarnuwan a sake markaɗawa har a tara yanda ake buƙata na ruwan. Wannan ita ce hanya mai sauƙi da ake samar da ruwan tafarnuwa. Don haka kuma wannan shi ne ruwan tafarnuwa zalla, ba tare da an haɗa shi da ruwa ba, ba tare da an sa masa komai ba, zallar ruwan tafarnuwa kenan. To daga nan in aka kammala wannan shi kenan sai amfani da shi. Yanda ake amfani da ruwan tafarnuwa a wajen magunguna, ko da yake kamata in fara faɗan kaɗan daga cikin irin magungunan da ake yi da ruwan tafarnuwa. Da farko idan mutum yana fama da ciwon kai wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, an yi an sha magani an sha magani ciwon kan nan ya ƙi warkewa, sai a samu ruwan tafarnuwa a riƙa dangwala da auduga mutum yana shafawa a gefunansa haka, Ana shafawa. In Allah ya so ya yarda, in aka shafa sau biyu ko sau uku ma, za a ji wannan ciwon kai tamkar cirar ƙaya insha Allahu. Idan mutum yana fama da matsalar ciwon haƙori, sai a samu auduga, sai a dangwali wannan ruwa na tafarnuwa, sai mutum ya liƙa daidai inda haƙorin nasa yake, sai ya guntse bakinsa, ya ba shi minti 30, sannan a cire a jefar. Sannan idan mutum yana fama da matsalar mura ko riƙewar maƙogwaro ko irin muran nan da take damun mutum haka a cikin ƙirjinsa, mutum yai ta tari, ko kuma ko ya kai tari za ka ji kamar ana karta ma wani ƙarfe a cikin ƙirjinka. Yanda ake yi, shi wannan ruwan tafarnuwa shi ake haɗawa da zuma. Ruwan tafarnuwar cokali 1 sai a kwaɓa shi da zuma cokali 3, sai mutum ya shanye shi a lokacin. Sannan a samu wani ruwan tafarnuwar sai mutum ya shafa a ƙirjinsa, ko in a maƙogwaro ne irin mai maƙaƙin nan, sai mutum ya shafa a maƙogwaron. In Allah ya so ya yarda, shi ma wannan ba zai fi ka sha sau biyu ba, za ka ji kamar cirar ƙaya. Insha Allahu wannan matsalar ta wuce da yardar Allah. Sannan babban magani daga cikin irin maganin da ruwan tafarnuwa yake yi shi ne, ruwan tafarnuwa ana amfani da shi wajen maganin ciwon siga. Kasancewar tafarnuwa akwai sinadarai da yawa a cikinta waɗanda suke rage yawan siga daga cikin jinin mutum. Sabida haka idan mutum yana fama da ciwon siga, abu ɗaya kawai zai riƙa yi, in aka samu aka matsi wannan ruwan tafarnuwa, sai mutum ya riƙa shan cokali 1 da safe, cokali 1 da dare, sau biyu kawai a rana ya wadatar. In Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi daga ciwon siga da yardar Allah. Sannan kuma idan mutum yana fama da amosani na kai, ko mace ko namiji, amosanin ka wanda yake haddasa ƙaiƙayin kai, ko ya riƙa sa gashi yana kakkaryewa, ko kan mutum yai fururu, za a samu ruwan tafarnuwa misalin cokali 2, sai a samu man kwakwa misalin cokali 2, sai a zuba su, a haɗa, a kaɗa su sosai sosai. In ya kaɗu sai mutum ya shafe kansa kamar yadda ake shafa mai, ka shafa a hannunka, ka shafe kanka. Bayan kamar minti 30 sai a sa ruwan ɗumi da sabulu ko wani abu na wanke kai, sai a wanke. In Allah ya yarda kwana 3 za a ga kai ya dawo daidai, amosanin ka ya fita da yardar Allah. Haka kuma irin wannan haɗin ana amfani da shi wajen rage tumbi ko rage malolan wuya. Misali, akwai mutane da dama waɗanda za a samu mutum ya samu haka jiki ya yi masa yawa, ya yi ƙiba sosai, sai ya zama nan wuyansa ya tara wani abu haka na tsoka. Idan har ya zamana ba ka son wannan abun, irin wannan haɗin da muka faɗa, ruwan tafarnuwa tare da man kwakwa, in aka haɗa sai mutum ya riƙa shafawa, in Allah ya yarda zai riƙa ɗan sacewa da kaɗan kaɗan. Haka kuma idan tumbi ne ya ma yawa, kana son ka rage yawansa, in aka haɗa ruwan tafarnuwa da man kwakwa mutum yana shafawa, shi ma in Allah ya yarda yana rage girman ciki cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. A taƙaice dai wannan ruwan tafarnuwa magungunan da yake yi a jikin ɗan adam suna da yawa ƙwarai da gaske, sai dai kawai a taƙaita sabida yanayin lokaci. Sabida haka za mu taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.